يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan unguwa mai albarka, unguwar Maidile, wacce take cikin ƙaramar hukumar Kumbotso a cikin jihar Kano ta arewacin Najeriya. Yau muna wannan rana mai albarka, yau Asabar, muna 30 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wacce ta daidai da 24 ga watan Disamba miladiya 2022, wadda abin da ya haɗa mu a nan muna tattaunawa ne janabi na rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda ‘yan uwa masoya manzon Allah suka gayyace mu don mu tattauna tare da su a cikin janabi na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk wanda ya bada rayuwarsa a cikin kulawa da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala zai kula da rayuwarsa.
Alhamdulillah, duk wanda ya kula da janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai kula da rayuwarsa. Shi Allah tabaraka wa ta'ala Annabi sallallahu alaihi wasallama kadai yake kalla. Shehi da ya gabata jan hankali dangane da duk inda ake faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne mu 'yan maulidi mu kula. Mu muke maulidi, mu ne muke cewa maulidi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke bayyanawa, ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama muke koyarwa, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke koyarwa. To ya kamata idan da gaske muke yi, idan muka zo sai mu samu nutsuwa a gurin faɗin manzon Allah, saboda a koya daga gare mu. Idan muna da awar cewa muna girmama manzon Allah, amma idan mun zo da'ira ta faɗin manzon Allah muna hayaniya, to muna ƙaryata abin da muke da'awa a kansa. Shi yasa akwai wani bawan Allah da muka je maulidi wani gari, ba zan faɗi garin ba saboda kar su ga an dakusar da ladabinsu a janabi na Annabi. An taru, taro ya taro, amma ana hayaniya. Da aka gabatar da wannan malamin sai ya ce shi wallahi ba zai ce komai ba saboda hayaniya ake yi, kuma daman daga shi sai ni. Malamin sai ya burge ni, tun daga sannan ya zama abokina. Duk lokacin da muka yi wani abu na jilsa sai ya samu wannan jilsa ɗin. Ni ma da na hau na ce ni ma ba zan iya cewa komai ba. Dama Musa ɗakin mu, kamar yadda Mala wani ya bayani, yin shiru da girmama wannan sai na Rasulullah ita ce aula. Mala wani ya yi magana, ba tsawaita za mu yi ba kamar yadda muka yi magana.
Amma duk wanda yake da muradin ganin majalisu da muke gabatarwa, kamar yadda ya magana, wanda suke da wayoyi a hannunsu, in kai sacin a Facebook Shura TV za ka samu halakatu da muke gabatarwa da mu da sauran malamai, da mu almajirai ne. Shura TV in kai sacin za ka gani, ko kuma kai sacin a manaja ta Facebook M Aminu Mai Diwani TV, nan ma za ka samu majalisu na maulidai da karance-karance da ake gwargwadon fahimta, ko kuma Faila TV mai Faila, nan ma kai sacin za ka sami irin waɗannan majalisu, ko Ruhul Adab TV shi ma za ka samu waɗannan majalisu, ko Sahibul Faiba TV, duk waɗannan TV TV ɗin da kai sacin a Facebook za ka samu, ko kuma YouTube in ka rubuta Awwal D Diwani TV a YouTube za ka samu waɗannan majalisu, ko kuma Amina A Faira, wato Amina A Faira mai Faira. In ka yi sacin a wannan shafi na YouTube za ka samu waɗannan majalisu, ko kuma in murya kake nema ka iya taɓa ni akan lambar waya 070 36 23 27 21. Don a yanzu ma akwai wani mutum daga Libya ya yi magana a nan gurin, na tura masa awa 593. Yanzu nan anan, yanzu nan zamana anan, na tura masa awa 593. Hau kafin ya gama ji, ai kaga da yawa. To na tabbata akwai madahai, akwai malamai. Ita sayyida mai gabatar da wannan taro wanda ake gabatarwa a ƙarƙashin gayyatarta, idan ban manta ba sunanta Sayyida Suwaiba. Suwaiba mai sa'un, tsinca sa'un da kuma wawun da ya'un da ba'un da ta'un. Suwaiba. Mai gabatar da ni Muhammadu Awwal, ni Muhammadu Amin. Shehin da ya fara gabatar da muhadara yanzu Muhammadu Nazifi. To bari in kalli waɗannan sunayen. Malawul ya yi magana cewa ni Muhammadu Amin zan yi tarihin Sayyidina Rasulullah Muhammadu Amin ɗan Amina, kuma wanda aka haife shi a garin Makka, sunan garin Makka Aminu. Sannan ka manta abokin mala'ika Jibrilu Muhammad al-Mulaqab bil Amin shine sahibu Jibril. Wannan formular na tabbata satan ta kai, ƙarar ta kai a waje na ba sata ba. Ina gane ai wannan formular sau da dama in ka ji ta shukuran daga gare mu, shukuran ake ji ta. Ƴan uwa malamai kuma mana afuwa wanda ke kallon mu a duniya. Wannan formular duka daga halara asali kudura ta Allah, mu'jizar manzon Allah, karama Shehu Tijjani, faila Shehu Ibrahim. Saboda shi masoyin Shehu Ibrahim ya gama kore lamba ne. Masu rawar takai suna kowa ya gama ya san mu ne, sai dai tambayar rashin albarka da kaniyancin banza. To mutanen Shehu Ibrahim a lamarin annabi kaka buɗe baki sun fi ƙarfinka. Sai da Rahmatullah yar Shekul Islam wanda muka gabatar da muhadara a gabanta, na tabbata ko shakka babu ba na jin akwai inda ta je a rayuwarta aka yi ta'arifin sunanta a gabanta sai wancan ranar Litinin. Ba na ji, kuma ba na ji a rayuwarta ga ta yar Shehu Ibrahim, Ta yi farin ciki muka ɗaga sunanta, muka yi ta'arifin sunanta, kuma sunan ya koma ta'arifin harafin sunan manzan Allah. Ba na ji a rayuwarta, wallahu alam, akwai inda ta ji aka yi mata wannan tarihi. To sai da soyi ba albishirinki. Yau in ma baccin take zan yi magana. To idan aka ce soyi ba, duk wani masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bata kamata ya manta da wannan sunan ba. Malam Awwal ya yi magana cewa majalisai da muke gabatarwa shukuran ba wai maganar ɗan ɗariƙa ko ɗan faila ko ni a waɗanda suke buƙatar ɗan izala ko da sai da ɗan izala ya durƙusa ya gaide ya ce sun ji karatu jiya, karatun da aka sa Aminci Rediyo ne na jiya a cikin filin kyakkyawa abun koyi wanda aka yi magana a lamarin Sayyidina Rasulullahi. Billahi al'azim na fito sallah za ɗazu ba izale ne tarbi ya ce godiya miki, na ce dole amma a zuci. To haka abin yake. Shehu Ibrahim sunansa Shekul Islam, fadilati Shekul Islam, shehin musulunci. In dai za ka buɗe baki ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to Shehu Ibrahim ya ƙarar da kai, ya ƙare ka ta inda ka sani da ta yadda baka sani ba. A yau a shafi na tura wasu hotuna da yawa na Shehu Ibrahim kala-kala. Abin da na rubuta a shafin kawai da larabci na rubuta, in ban manta ba a cikin abin da na rubuta a larabcin, Malam Wali mai na rubuta ma?
Ai ban haɓa yau.
To ai na yi wasu rubutu, wato ɗaurin gwarmai ne a cikin rubutun kawai. Ɗaurin gwarmai ne a cikin rubutun. Ba lallai yau ka buɗo za ɗan buɗo min shafi na gani kafin in ga na yi wani rubutu ɗaurin gwarmai ne akan hotunan Shehu radiyallahu ta'ala. Eh, kafin a yi tarihin soyi ba. Na yi wani ɗaurin gwarmai, in ka duba shafi na za ka gan shi, dubo shafi na alaga mata malam. In ba za ka nemo wani, ai na san baka rabuwa da data. Saboda haka almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala kowa akwai gwargwadon abin da ake shayar da shi, kowa akwai matsayinsa. Ka gani ne ko ba gani ba? To ya kamata ai kai maza ka gano a karɓar Allah. Eh, yawa. Saboda haka duk wani musulmi bata kamata ya manta da sunan Suwaiba ba. Wace ce Suwaiba? As-Salamiyya kenan. Ita ce fa ta shayar da Sayyidina Rasulullahi. Bayan Sayyida Amina ta haifi manzan Allah. Ka san shi manzan Allah gaba ɗaya dama yi mu'amala. Shi fa idan ka ji ana cewa Sayyidina Rasulullah, a mun yi wata magana a wata unguwar malamai, unguwar malamai mai tarihi, wacce tarihin Najeriya, tarihin Kano ba zai cika ba sai ka kawo wannan unguwar a malinta. Amma mun shiga muka ba da wata formula, sai gashi suna kai kawo a garawa gallawo. Da muka ce in ba Allah ba, ba sama da manzan Allah. Ka san shi almajirin Shehu Ibrahim ilgazi yake yi. Idan yi ilgazi sai mutane su tsaya su ga kamar ba ilimi ya faɗa ba, amma ilimi ne. Da muka ce Allah kaɗai shi ne gaba da manzan Allah. Ko me kake so ka tunkari Allah, ka fara sallama wa manzan Allah. Sai da wani babban malami ya buga min waya ya ce ya za ka faɗa haka? Na ce alaga wata malam, ya za ka yaka? Na gaya masa yadda aka kuma ya haƙura. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yau wajen shekara 7 alaga fata malam. Sai a bara na ji wani bajiman malami daga wannan unguwar ya ce ya gano wannan fomular, yawo yake gurin maulidi, Allah ya sama da maulidi ne, yana ta faɗin wannan fomular, yana ta faɗar wannan fomular, yana ta faɗar wannan fomular, sannan ya gano ta. Wannan magana muka yi waɗanda suke cewa su ‘yan ƙur'aniyun ne, ba sa girmama komai sai in ka zo da alƙur'ani. Na ce to ai annabi ya riga ƙur'ani zuwa. Billahi lazi. Annabi ya riga ƙur'ani zuwa.
Da ba don manzon Allah ya zo ba, da wani Qur'ani za ka samu? Kuma bari ma mu gaya maka kai musulmi, ka sani cewa annabi ayyukansa ba fa sai da ya kai shekara 40 ake ɗabbaka sunnarsa ba. Malam ba wannan ba ne. Kuka ce sai da annabi ya kai shekara 40 aka ba shi annabta, aka ba shi risala, sannan ake koyi da shi. A ina ka baro nonon da ya sha na mahaifiyarsa dama ya sha, nonon Suwaiba Aslamiya na dama ne, Khawlatu bintul Munzir nonon dama ya sha, Suwaiba Aslamiya nonon dama ya sha, ba Halimatu Sadiya, sannan Baraka Umma Aimana, duk manzon Allah yana jariri nonon dama ya sha. Sai gashi sai da ya kai shekara 40 din, ya kai shekara 50, ya kai shekara 60, sai ka ji sai da Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'anihi kullihi. Tun yana jariri ya kawo wannan aikin, kuma sai an gaya ma a cikin halayyar manzon Allah. Shi tun da aka haife shi ayyukansa ababen dubawa ne, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Shine babban abin koyi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Me kake nema ne?
Zan rubuta abin da ka rubuta ne miko.
Na Na Facebook?
Facebook ba?
To me za a miƙo?
A na samu.
To labasa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Suwaiba Aslamiya ita ce fa akan dalilinta, akan dalilin Suwaiba Aslamiya, Abu Lahabin tabbar yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Amma duk ranar Litinin Abu Lahab dan aljanna ne. Duk ran Litinin Abu Lahab yana cikin aljanna. Da kake dubawa? To karanto mana ko ka gani ba. Yana cewa ba haske ne zaka sai ka ɗan ƙaro kaɗan. Shi kenan ai ga wato wasu hotuna ne abinda muka rubuta: kif wala taqaf, sal wala tas'al wa anta sa'ilun ai maridun mahdud. Sai di mala walu wannan hotuna ne da muka yi maganar na kawo wata nuguda da ke kara gata malam. Ta muka yi Shehu Ibrahim sunansa Shehu Islami, Shehu Musulunci, Fadilatu Shehu Islam. A Misra aka gaya masa wannan suna. Ko ka ki ko ka so, Shehu Ibrahim ya amfane ka. Idan Qur'ani kake magana, Shehu radiyallahu ta'ala ne shine Ahlul kitabi was sunna. Idan Ka'aba kake magana, yana hasantu bihi dini wa duniya ya summa man tafarra minni fi lawan wa firashi, hasantu bihi hizbi wa ahla mawaddati wa kullu fatan yati lana wa yumashi, hasantu bihi baital ilahi wa ma sawa hawalaihi min turin wa kulli qumashi. In kana magana Ka'aba. Saboda haka a nan sai na ce ga hotunan sanan furtuk da Laraba, sai na ce kif, ba da Hausa na rubuta ba, na ce kif wala taqfu, sal wala tas'al wa anta sa'ilun ay maridun mahbub. Wallahi baka yi saka gane wannan ba duk tsiyarka. Kuma sakinsa ne a duniya, sakinsa ne a duniya. Duk mai larabci ya duba yanzu wannan suke ji na baran gaya muku abu da nake nufi. Ta ne kif fili amri ne, tsaya tak shi ne kif, kuma ya ce wala ta kafu, kuma kakka tsaya. Kif wala ta kafu, tsaya kakka tsaya. To me kenan? Sal tambayi, wala tas'al kar kai tambaya, wa anta sa'ilun kai mai tari ne. Sa'ilun, sa'ilun da ainun, Sa'ilun yas'alu, sa'ala yayi tari, yas'alu yana tari da Allah kafawa, amma yas'alu mai hamza tambaya ce. To shine abin da nake nufi kif malam tsaya karkara mu in kai ba dan cikin gidan ba ne. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kakkara gurin in ba daga ciki kake ba, domin tauhidul kirami ne shine wala taqafu. Sai nace sal, ka tambayi ma'abota sani, wala tas'al, amma ka tambayi haƙiƙa ne sabu lokaci, wa anta sa'ilun, domin baka da lafiya. In baka da lafiyar ruhi shine wa anta sa'ilun, kai mai tari ne. Tarin wancan na asali na wanda ake rubuta wa lahu akhu lahu khutun, ka san gardi da ya karanta Qur'ani duk aya da ta yi masa kawai ita yake ɗauka ya rubuta ya magani. Tsohuwa ta same shi tana tari yake waya rubuta mata wa lahu akhu lahu khutun, yayi kamar ya ji kamar amsamo ne da tarin tsohuwa. To haka saboda haka wa anta sa'ilun ai maridun mahabun, ai mara lafiya tsantsa ne. To waɗannan wato asuwar magana ce ta Shaykhul Islam da ya shiga cikin larabawan duniya. Faisal, a lokacin Faisal, algaba ta mala kada in dawo kan wani abu, ina nan kan maganar soyi ba, amma ya kamata in ƙarasa tsiran nan. Faisal sarkin Saudiya, akwai hotonsa a can. A zamanin sarkin Saudiya Faisal, billahi allazi la ilaha illa hu, ko kai waye in Faisal ko kai hannu da shi sai ya wanke hannunsa, saboda baka isa mu'amala ba. Kowaye kai Faisal ya yi hannu da kai, to bayan ya yi hannu da kai wallahi sai ya wanke hannunsa, saboda ya kama jibu, ya kama kazanta. Amma sai gashi ya fada a ƙasa yana zuwa shi Ibrahim shayi, ya fada a ƙasa yana zuba shi Ibrahim shayi. To kai ina ka kai hankalinka? To kai su anami ne. Saboda haka ‘yan uwa, wannan makaranta ta Maulidin Shehu Ibrahim magana ce ta maganar tarihin Sayyidina Rasulullahi. Ko ka haddace sira akwai abin da wallahi ba gane ba. Irin waɗannan fokulolin Malam Awali ya sha faɗa. A bayan magana cewa annabi yana gaba da komai sai ka sallama annabi. Sai bayan shekara 7 wani babban malami wallahi bara yake ta tutiya ya gano wannan abu. Kuma sun manta da abubuwa da yawa ne. Annabi Allah ya raba masa komai, Allah gafarta malam. Yanzu suwai ba ɗin da kake gani fassarar ta kadai ka ɗauka daga dacewa ce. Idan ka ɗauki Halima da ta shayar da manzon Allah daga haƙuri ne. Allah sai da ya zaɓo sunan Halima, Halimatu mai ba haƙuri kenan. Kai da Allah tabaraka wa ta'ala ta zaɓo wa annabi kad tira min kullil awalimi asluhu kamar tira waqtiran li zaka fi'aluhu. Muna faɗar wannan da godiyar Allah ba wai da cika baki ba, mu almajiran Shehu Ibrahim ne. Idan mun faɗa bai dan ka fassara a lugar larabci kaga ba haka ba ne sai ka kalubalance mu. Halima ai haƙuri kenan ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai tafi fatauci yana ɗan shekara 25. Ko ka san wanda Allah ya haɗa shi da shi sunansa Maisara. Yaron sai da aka dije Maisara. Fassarar Maisara fa sauƙi waca waca shine Maisara. Hatta abokin tafiya sai da aka ɗauko wanda yake sunansa waca waca. Wa in kana zu usratin fa nazaratin ila ne. Wai ila Maisara. Wai idan kana bin mutum naira miliyan 1000 ba shi da kuɗi. Allah ke da Allah karkata ku kanka kai shi prison, kanka kai shi ko kai shi wato gurin alƙali. Fa nazara ka saurara masa ila Maisara zuwa sunan abokin tafiyar manzon Allah. To ka ji fa abin da Allah yake, wato Allah zai kawo yanzu da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu. Da ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu sahabbansa, daga wannan kalmar ta Muhammadu Rasulullahi zuwa azima sai da Allah ya haɗo ma tun daga alifun ba'un ta'un sa'un jimun ha'un sa'un dalun zalun ra'un zayyun sinun shinun sadun dadun ba'un za'un ainun gainun fa'un qafun kafun lamun mimun nunun wawun ha'un lamun ha lam alif hamza ya'un.
Daga Muhammadu Rasulullah, wato shi harufan da aka haɗa masa da mimun da ha'un da mimun da dalun, yabo kenan, kirari kenan. Wallazina ma'ahu sai da aka haɗo gaba ɗaya duk waɗannan, inda kana neman wannan gaba ɗaya sai da aka tattaro ma aka haɗa masa, yana komai yana nan tare. Saboda Allah magana yake gaba da baya, ciki da waje. Kalma ɗayan Allah ya faɗa, kana da irfani da kashafi zaka iya gano ma'anoni dubu a ƙarƙashin wannan. To magana soyi ba kenan. Muhammadu al-Awwal. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Muhammadu al-Awwal. Wa huwa awwalu tauhidi, awwalu qabil, wa huwa awwalu tauhidin, wa awwalu qa'imin, wa awwalu mawsulin ila al-haqqi balighi. Shi Muhammadu al-Awwal, annabi Muhammadu kenan. Annabi ne farkon wanda ya bauta wa Allah. Annabi ne farkon wanda Allah ya girmama. Annabi ne farkon wanda Allah ya ambata. Awwalu mazkurin, awwalu zakirin. Shi manzo Allah shine awwalu maf'ulin, kuma awwalu fa'ilin. Farkon wanda Allah ya ambata, kuma farkon wanda ya ambaci Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalu abidina. Fa annabi ne yake fa ana awwalu, ni ne farkon mai bautawa Allah. Muhammadu al-awwal kenan. Na fata gane wannan. Manzan Allah kenan. Shehu Ibrahim yana fa in ƙasar al-aqwam, idan mutane sun fika da kuɗi da gida da mata da wani uku sarahu bihi. Shehu Ibrahim ya ce zan fi su da manzan Allah. To da manzan Allah ya fa halitta. Shi sa idan mutum ya ɗauko rigima ya ce zai tinkari halar Shehu Ibrahim, ya shi. Ala gafarta mana, ka san mu masu daji ne, ka san wannan. Mu kura zaki gada mazo muka gaji kamawa da hannu, yanzu faila ta zo ta sa muka dakumo ku, muka kamo ku. To akwai wani abu da muke yi ko kakanninmu suke, idan dabba ta sha wannan abun ko wani abu ya sha wannan abun, kar ka tafi nema ka kama shi, kuma ba za mu faɗa abun a nan ba. Kowace iriyar dabba ce, in dai ta yi wannan abun, in dai ta ɗanɗana wannan abun ko ta taka wannan abun, ƙyale ta, ta zo hannu, wallahi sai ta zo. To idan ka ga mutum yana rara gefen taɓa janabi na Shehu Ibrahim, in kuna kawance kawance da shi ka ja baya, domin man adali waliyan za ta zo. Faqad azantuhu bil harb. To Maulana Shehu Ibrahim shine kamar yadda muke faɗa, duk mutumin da ya nutso a cikin halara ta Shehu, in dai ya biya sadakin wannan tafiya, to ya sha zaman sa lafiya lafiya, lafiya zai rayu, lafiya zai gama. Wannan da'ira ta maulidi girma ne na janabi na sayyidina Rasulullahi. Saboda haka maganar sayyidi Awwalu na sallame ka a iyana, sai mu ga wannan Muhammadu Amin. Shi Amin din da ka faɗa, wato daga aminci ne da Allah ya sa manzan Allah Amin. Tun kafin ya zo sunan mahaifiyarsa Amina. Amina ma'auni ne na Aminu, daga amana ce. Haraman Aminan, garin Maka sunan garin Haraman Aminan. Wa hazal baladil amin. Hatta Jibrilu bai san matsayinsa ba, Jibrilu sai da ya zama yana zuwa gurin manzan Allah. Taraddada Jibrilu al-aminu li ahliha khadiman wa Mika'ilu wal amru ajsam. Malaka Jibrilu wannan sunan Allah ya sa masa. Sunan manzan Allah ne, haka aka sa sunan mahaifiyarsa, haka sunan Makka, haka sunan mala'ika Jibrilu. Komai daidai. Sannan shi da ya gama magana Mahmudun da Zifi. Gwamnati ta ce to sannan mai gabatar da mu mai fararen kayan nan yana ina, sunansa Ibrahim. To wannan kalmar ita kuma da ita zan rufe, wanda shi ne sirrin farko, sirrin ƙarshe. Annabi daga annabawa kuɗuɓin tauhidi, sunansa kuɗuɓin tauhidi shine Annabi Ibrahim, shine kuɗuɓin tauhidi, shine kakan manzon Allah a jiki. Kuɗuɓin tauhidi Ibrahim kenan. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman. Ibrahim kenan. To kaga wannan sunan na Ibrahimu, To da shi aka tattare komai kuma. In ka same shi ka samu komai. Ka san harufan guda bakwai ne. Sai harufan Ibrahim. Duk da yake Rajab ta to kai ko? In ka ɗauki alif da ba da ra da alif da ha'un da ya'un da mimun, bakwai. Wai ka san bakwai kuwa? Malam, ka san bakwai? Mai saurare tsaya, idan baka san sirrin gagara ba, ka zo baka sirrin bakwai. Bakwai ba? Ya sai da yawa malamai suna annabawa adadinsu 100,000 da 20,000 da 4,000. To ai da bakwai Allah ya maki ku. Inda ba hakan ba karewa za yi. Annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000. Da Allah, ‘yan banda zirarruka, da Allah lambobi tsayayyu guda nawa ne ma ga huɗu? Ɗaya, biyu, huɗu. Ɗaya a tara da biyu nawa kenan? Ɗaya a tara da biyu uku, a tara da huɗu. To kaga adadin da suka zo a cikin watan harufa na Ibrahim. Shi ne duniyar. Wai mursalai guda nawa ne ‘yan uwa? Mursalai guda nawa ne? Kada waje Ibrahim ba ke ku. 313 ne. Ba 313 ba ne, ai kowa ya san wannan. Abu ne ana karanta shi, kowa ya san wannan. 313 ne. Da Allah ba ɗaya ba ce? Ba uku ba ce? A uku ce a yi farko, sannan ɗaya da uku. Uku a tara da ɗaya. Hudu a tara da uku. To da haka Allah ya turo waɗannan manzannin saboda su bigi halitta. Ka san Rajab, afuwan, Badar, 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 walaqad nasarakumullahu bi Badri wa antum mu'adilla. Ba a yaƙin Badar aka samu nasara ba, ina ma abotan Qur'ani. A yaƙin Badar aka samu nasara ko? A samu Badarin guda nawa ne? A samu Badarin, sabon Badar 313 ne. Bakwai ce. Bakwai ce. Alga wata malam, bakwai ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo duniya shekara 7 annabi, amma sau tara. Shekara 9 yayi, amma sau bakwai. Saboda shi sirrinsa a tara yake manzon Allah. Sirrin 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 gausul asari hatamul hitami, shi kuma lamba bakwai ce. Shi yasa idan aka haifi ɗan adam, falakinsa ba zai sake dawowa ba sai ya shekara 7 daidai. Sai ranarsa ta sake dawowa. Sai ranarsa ta sake dawowa. Wannan wala Allah ba za a fahimci me nake nufi ba gaskiya. Eh, sunan wannan kwana 7 din, idan aka haifi mutum, misali yau wace rana takaita zai yi? Yau Asabar, kaddara yau 30 ga watan Jumadal Ula, ko kaddara yau 1 ga watan Jumadal Sani. Ba yau Asabar ba? Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Baɗi ne daidai wannan ranar 1 ga watan. An gane yayi. Lahadi, Litinin, Talata, Laraba za ta zo daidai irin wannan ranar. Daidai irin wannan ranar. Ran Laraba. In kana so kai abu daidai a irin wannan kwanan na wannan watan na Jumadal Akir ko Jumadal Ula, a ran Laraba za ka yi. Idan ka tafi Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, shekara ta can gaba. Ma'ana ita Asabar ɗin ba za ta sake dawowa a daidai wannan falakin ba sai shekara 7 mai zuwa. Sai shekara 7 mai zuwa. Eh, za ta yi saraya ne.
Mu dai ƙyale nan yan uwa, saboda a cikin aiki ne. To shi yasa shi sayyidina Rasulullahi da ya zo shekara 7 yayi sau tara, taransa sau 7 nawa za ta bayar? 63. Saboda idan aka samu 63, kaga kowa yana cewa manzan Allah shekara 63 yi. Da yawa mutane ba su gano wannan asararar ba. Jama'a, kafin mu aje abin magana, duk wanda ya baka wani asarari zaka ja. In baka san adadi ba, kada ya wuce lamba 7 da muke lissafa ma, kada ya wuce lamba 9 da muka lissafa ma, ka daina shan wahala. Kada ya wuce lamba 7, kada ya wuce lamba 9. In dai ya wuce 7, to ka tara ya zama lamba 9. Mala, abin da nake nufi, ai da aka ce yanzu mutum ya baka lakani ya ce ka ja kafa 124,000, ai kafa 7 ce. Ka fahimce ni? Sunan Allah da Allah ya tashi zai sa kansa suna guda nawa ne? 99. Tara ce. A nan ya fake, a nan ya fake. 99 ba tara guda biyu ba ne? To tara tara da tara nawa za ta zama? Tara a tara da tara, 18. 18. To ɗaya tara da takwas.
Tara.
Ɗaya a tara da takwas.
Tara.
Tara. Ai ba zai ce ma sunansa 100 ba ne. Sai ya ɗauke ɗayan. Sai ya ɗauke ɗayan. Ala gafarta malam, ba a Katar aka yi World Cup ba bana? Ka san adadin mutanen da suka musulunta a Qatar? Mutum 558 ne suka musulunta a Qatar. Ta nake kwana 6 da gama World Cup din. Ko ba ma kalla ne? Mu kalla muke, mu mutanen Shehu Ibrahim ne.
Haka yake, Shehu.
Mu mutanen Shehu Ibrahim. Ba mutane 500 bane da 58? Nawa ce? Tara ce. Ai idan ka ɗauki ɗaya a cikin biyar biyar ɗin nan guda biyu, ka ɗau ɗaya a ciki, saura nawa? In ka haɗa wannan takwas ɗin, saura nawa? Ita kuma ta zama nawa? Tara ce. Tara ce. Kar ka wahalar da kanka. Matan annabi nawa ya bari? Awo. Kai fa da kanka yau kaga da yawa ana da sai wuce yake. Da Allah, nawa ya bari? Matansa nawa ya bari? Wai Qur'ani a watan nawa ya sauka ne? Da Allah da annabi, Qur'ani wai a wani wata ya sauka? A watan nawa? A watan da. Wai da lailatul qadr. Mu tafi gidan Abdullahi dan Abbas. Ta ne wa ajewa zan. Ta yi inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri. Ita lailatul qadri, akramakan Allah, lanjaye ne da ya da lanjaye da takuri. Harfa nawa ne? To alqadar fa, alif lanjaye, qafun, dalun, ra'un, nawa kenan? Biyar. Kaga tara ce. Sau uku Allah ya yi magana a cikin suratul qadri. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul sau uku. Abdullahi da Abu ce wallahi na gano a daren 27 ake samun sa. Aka ce ka canka, wallahi. Wallahi a daren 27 ake samun lailatul qadri. Aka ce wallahi ka canka, Abdullahi dan Abbasu. To wai 27 nawa ce?
Tara ce.
Da Allah, 27 ba biyu ce da bakwai bane ne? To da Allah, dan adam Da kake kallon sa tunda ake gaya ma tanasubi da bakwai da tara. Daga can din sai dai ka sauko ƙarshen sirrin sirri in dai kana neman abun. Abin da ya sa kun ga mutanen Shehu Ibrahim ba sa karyuwa akan alƙaluma suke na Ubangiji, na sirrin Allah. Shi sa ba za su karyi ba. Suna yin abin da kullum muke cewa su gyara, su gyara, su gyara. Wani yana can yana ta nemo laifuka yana ga kai sai kai dan abin da bai kai nasu ba zuwa kulle ka. Kuma a ce ma yake ma hukuncin kiza ba za a ba.
Ƙara lafiya.
Saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda mutane ba sa iya fahimtar sirrin Allah. Kada ga mutum malam. Ai laifin kadar muke magana ko? Ba sirri ne na taran ba? Yanzu ɗan adam da Allah wai ina ne ra'asu a jikin ɗan adam? Me ra'asu? Kai, ai kan mutum ake kalla to lamba bakwai ce. Saboda ƙofofin nan guda bakwai ne, daman na gaya ma daga tara sai dai daga bakwai sai dai ka tafi gidan tara. Za a karya ka in ka sauka daga nan. Ku farke wannan. Idanuwa nawa ne?
Biyu.
Ƙofar hanci.
Biyu.
Kunnuwa. Nawa kenan?
Shida.
Baki.
Bakwai.
Kaga lissafin. Akwai ragowar guda biyu in ka ji bawali ko bayan gari ka gaya mu ko waɗanne ne. Na tara kenan an gafarta malam. Ga bakwai ga biyu ana gafarta malam. Ka san likitoci suna magana da ce an haifi bakwai ne, ai yana rayuwa. Ko bakwai ne baya rayuwa ne? Ɗan wata bakwai an haife shi baya rayuwa? Bakwai ne yana rayuwa. Yanzu da hankali ne zai aiki, wallahi in hankali ne zai aiki, ba wannan abin da muke gaya muku ba. In dai ɗan wata bakwai ya rayu, to ya kamata ɗan wata takwas ya rayu. Wallahi ba zai rayu ba. Dan alƙalaminsa ya karye, mutuwa zai.
Gaskiya ne.
To ya aka yi inda hankali ne yake aiki, ya kamata ɗan wata takwas, ai ya girma ɗan wata bakwai. To ya rayu.
Ba zai rayu wallahi.
Dole. Dole ne wannan. Shi yasa Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an. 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 Ka san ƴaƴan annabi guda nawa ne? Takwas ne? Shida ne? Ƴaƴan annabi, ka san masu sira ba suna da karanta. Ku zan ba ku formula. Lalla ƴaƴan annabi guda nawa ne? To ashe ko idan aka ce bakwai, aka ce an ba da wani waliyi a watan bakwai, watan Rajab. Ka san shi Rajab ɗin race biyu ce, dan 200 ce. Jimun uku ne, ba biyu ce. Rajabun ga ba ga jimun biyar ga biyu nawa ne? Shi kansa wata. Yiwa ya ciki zai zo. Da ka same shi arziki ka samu. Wanda ba ya yi ba ya shiga wahala ba. Da wata au. Ta gaya maka aiki. To, ‘yan uwa, mu riƙe sai na Rasulullahi, amma fa yana da ƙofofi. Babbar ƙofa a wannan ƙarshen zamani shine sirrin Allah, sirrin manzan Allah, sirrin Shehu Tijjani. Sai ka ji an ce da ya 70 da kaza, sai an kama lamba bakwai ɗinsa. Haji da umara 70 da kaza, ya rayu shekara 70 da kaza. Littattafai 70, a tafi ba bakwai nan? Ba za ta zo ba sai da wannan bakwai. Saman bakwai, ƙasan bakwai, duk da gashi nan ne yan uwa. To Allah ya bar mu da sayyidul wujudi. Da mana haƙuri. Eh, Allah maimaita mana sai da su waiba da sai di mala awwala da sauran yan uwa duka. Mun gode muku. Allah saka muku da alheri. Wannan unguwa ta mai da Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara wannan ƙaramar hukuma albarka.
Allah ya ƙara wannan jiha tamu, jihar Kano, wadda Allah ya tattaro dukkanin abin da zai tattaro, kuma duk akan alƙalma take wallahi. Masana sun san Kano akan alƙalma take. Shi yasa an buga, an buga, an buga, an batta a inda take. In ka zo da duk bala'in neman kuɗin wata ƙabila a Najeriya, duk bala'in neman kuɗinta, ɗan Kano ya fi ta kuɗi. Ba sai mun kama sunan ƙabilar ba. Duk bala'in neman kuɗinta, ɗan Kano ya fi ta kuɗi. Akwai ƙabilun da suna ta'awa da ilimi, duk bala'in ilimin su ɗan Kano ya fi su kuɗi. Hakan aka yi, sirri ne na Allah. Da Allah ya tashi ba mu, sai ba mu asalin mai mulkin shine Ibrahim Dabo. Ibrahim ne mai lamba 7 ne shi ma. Ibrahim Dabo, Kano ta Dabo ake cewa ai. Wannan Dabo ɗin Ibrahim ne wallahi. Ibrahim ne. Ibrahim ne. Da sirrinsa, domin in ka ɗauko Sulaimanu, mulkin aka bashi, amma ba ta ake Kano ta Sulaimanu ba. Asalin mai mulkin Kano sunansa Sulaimanu. Dama shi asalin Sulaimanu, Sulaimanu mulku sakharal jinna baina ma qad sakadabal hadi mala'ika man kafa. Da aka ba da mulkin ga Sulaimanu, amma wanda ake tinkaho da ita ta ake Kano ta Dabo. Ibrahim kenan. To mu ma Ibrahimawa ne. A Ibrahimawa muke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan karatun ba zan tura shi a WhatsApp ba, wanda ya je ya ji kawai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maulana Shehu Aminu Abubakar Mai Diwani kenan, Shehin Faila. To dai karatu ne a karance da ilgazatu wanda yake a bakinsa muke ji. Wata rana ba zan